Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda ina jin kamar ɗan da na tsugunna na haife shi ne. ‘Yan uwan mahaifiyar Mustapha masu riƙo ne ƙwarai da gaske. Kowa ya san da su a garin nan, mutane ne da suka gaji arziki ƙwarai da gaske. Da haka suka daɗa ƙara ƙaimi wajen karɓar ɗan ‘yar uwarsu. Ko bayan da yaron ya yi wayo, shi kuwa ya nuna ya fi ƙaunar zama da mahaifinsa duk da babu abin da yake fama da shi, da kuma cewa su mawadata ne. Shekarunsa a lokacin ya kai ya gano hakan, amma kuma ya nuna ya zaɓi mahaifinsa. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Wannan ce ta sa suka yi watsi da shi, suka fita daga al'amuransa, babu wani taimako ko tallafi da suke masa, duk da cewa ba wai nema yake a gare su ba, face sada zumuncin da ke tsakaninsu. Mustapha ɗan dangi ne, dangin mahaifiyarsa suna da matuƙar iko ga yawa da suke da shi, amma hakan bai sa zuciyarsa ta karaya ba. Ya shiga neman nashi na kanshi tun yana ƙanƙaninsa, yaro ne mai ƙwazon nema, za ki gaskata hakan ta irin ƙwazon neman da yake da shi. San baya raina sana'a in dai zai samu ya tallafi kansa da mahaifansa, face sai in ta kauce wa umarnin Allah. Zuciyar Nana ta karaya musamman idan ta tuno faɗi tashin da ya sha a kansu. Ashe Mustapha maraya ne kamar ta. Ta tuna da ƙaunar da yake mata, irin sadaukar da rayuwarsa da ya a kanta. Wani hali zai kasance yayin da ya riski nanarsa ta zama mallakin wani ba shi ba? Kukan Nana ya tsananta, ashe Mustapha maraya ne kamar ta. Mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, ba shi da fariya bare fangima. Ko a baka bai taɓa gwada mata ya haɗa zuri'a da wasu mutane da yake cewa su wasu ne ba. Mustapha mutum ne mai aƙidar addini, yana da kau da kai ga abin da babu ruwansa, yakan kuma jajirce akan ra'ayinsa. Marayan Allah shi ma yana da tasa matsalar, ko ina dai akwai matsalar zumunci. Idan banda haka, meye na yanke zumunci da yaron da ya zamto tsatsanku don kawai ya zaɓi kasancewa da mahaifinsa? Soye-soyen zukatan al'umma ya gama yin katutu a zukatan mafi rinjayen al'umma. Aƙidar nan ta jari hujja ta riga ta gama samun wurin zama a zukatan mafi rinjayen al'umma. Idan banda jari hujjancin, meye za ka raba tsakanin ɗa da mahaifinsa? Kuma ma meye shi ku yi mishi mulkin mallaka, ku nuna fifikon ikon ku saboda shi bashi da shi? Shi ya zama ba komai ba ne ba kenan, ku ne masu duniya. Allah dai ya kare zukatanmu. Karan farko ta yi sha'awar samun haɗin kai daga abokiyar zamanta, ko sa haɗa hannu da ƙarfi domin samun damar dukan dutsen da ya gagari fasuwa a hannayensu. Haɗa hannu da ƙarfen ka iya sa shiga taitayinsa har ma ya tarwatse ya kama gabansa. Karo na uku kenan da kafafunta suka iya taka sashen abokiyar zamanta tsawon shekaru 5 tun bayan aurensu, saboda baƙin kishin da suke wa junansu. Dukkaninsu babu mai shiga sha'anin ɗayansu. Tsarin falon irin ɗaya ne da na 'ya'yan sarauta. An ƙawata shi da kayan alatu, kai da gani ka san ɗakin ɗiyar masu mulki ce. Barorinta biyu na ta hidima na gyaran wajen. Da irin lalacinta da kuma son hutunta, uwar gidan nata ta zarta ta, saboda ita 'yar mulki ce, a komai ba ta yi sai kuma ta gwada matsayinta. Tana hakimce a saman kujera, ta cakare da jar galila, tana aikin kallon tauraron ɗan adam cikin tashar ƙasar Larabawa. Suna gabatar da shirye-shiryensu ne irin na gidan sarautar ƙasar mai tarin tarihi, nan fa aka fi kauri. Ta raya a zuciyarta ta ɗan gyara daga zaman da take fuskantar babu yabo babu fallasa. Uwar gida ran gida, kina hutawarki. Ta zolaye ta, da yake ita Suhaila a waye take ƙwarai da gaske fiye da uwar gidan nata. Ta ɗan taɓe baki cikin salon zolayar, ita ma ta ce, ina fa na ga hutawa bayan ku, na ji an ce amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida ne. Ta kau da kai gami da ɗan jan gajeren tsaki. Ko dai ko wacce take shirin shigowa kike nufi? Samina ta gyara zamanta, ta fahimce ta, ko da yake abin na cinta, illa iyaka ba za ta iya gyarda kimarta ba ta nemi haɗin kan amaryar tata. Amarya ko amaryar wahala, domin dukkan nan babu mai iya saurara mata. Diyar talaka fa, haba Nasir, ai ya gama cutar mu, ai ko zai gane kuskurensa. Na kuma shaida masa tun wuri, idan ma auren yake muradi, gwanda ya samu tsarar yin mu, ba ƙanƙanuwar yarinyar da talauci ya gama ci da cinye Iyayenta da dukkan zuri'arsa ba. Suhaila ta faɗi cikin ɓacin rai. A gani na babu wanda ya fi ciwo fuska ma kamar ni. Bawanka shi zai haɗa kishi da kai? Nasir ya cuce ni. Zulaiha ce ta rugo da gudu ta faɗa kan cinyar mamanta. Sai kuma ta ci karo da ita, tsayawa ta yi sororo tana dubanta da alama rashin sani. Can kuma ta tuno ta nuna ta da yatsa. Ummar Jiniyo, dariya ta saka ta ɗauka ta daga cinyar mahaifiyarta. Umman Zulaihat, Zubaida da kuma Jiniyo, ta faɗi gami da juyi da ita, abin da ya yi wa Saminar daɗi. Da gaske Umma, ke ma umman mu ce? Yarinyar ta faɗi cikin gwarancinta, gira ta ɗaga mata tana murmushi. Dole ƙanwan naƙi mai sawa a ɓuya a bayan surika. Masu adawa da junansu, abokanan hamayya, sun kau da hamayya duk matsalar da take tsakaninsu domin fuskantar babban ƙalubalen da ke tsakaninsu. Taro ne na gani na faɗi da ya haɗa gaggan mutane a ƙofar gidan Malam Ahmadu a ranar da aka gabatar da ɗaurin auren darakta tare da ɗiyar Malam Ahmadu, Safiya Abubakar Idris. Babu kunya, babu tsoron Allah, su Malam Ira su ne wakilan amarya, sun bi sun kasa sun tsare. Shi da ƙanwar Salami a cikin lamarin komai su ne kan gaba. Malam Ahmadu na lura ƙwarai da jan faɗan da Malam Ira ke yi da shi. Ya kau da kanshi, har kullum dai albarkacin ɗan uwansa yake ci. Shi ko oga kwata-kwata Alhaji Lawai baya ƙasar lokacin da abin ya faru, don haka babu shi babu zuri'arsa, sai Ira da Lami da ke cin karensu babu babbaka. Sai ko zuri'ar Malam Iran, wa ya ga ba a kasa da kai ba an raba da kai, arziki ya zo ai dole a ci tare. A ranar kam na Safiya ta yi kuka, kukan da baya misaltuwa, kukan rabuwa da masoyinta mai ƙaunarta da gaskiya. A ranar kan ta yi amanna ta rasa Mustapha tsawon rayuwarta. Burin Inna da babanta kaico da wannan rayuwa mai tarin matsala da babu hutu a cikinta ta kowace fuska. An ci an sha an cashe ta kowace fuska. Dangin uban amarya kam kakarsu ta yanke saƙa, arziki har gida yana bibiyar su. 'Yan gunaguni suka dinga fitowa daga bakunan matayen Iro, ƙanin mahaifinta. Ɗan da bai san arziki ba, bai san shi ba, ballantana ya raɓe shi, cewar ta bawa. Ita ko Rahana cewa ta aikin san wanda babu ta aure shi, ko da a cikin tandun mai aka tsoma shi, ƙadagas haka zai fito daga cikinsa. Mai yiwuwa ko ƙyashin ɗan abin da za mu samu ake mamu. Idan banda haka na taɓa ganin inda arziki ke bin ka da ƙafafunsa kana guje masa? Tabawa ta furta hakan, ita kan Rahana cewa tai, aikin san zuri'ar da talauci ya sarƙe su sai gyaran Allah. Gwaggo Habiba na jin su bata ce komai ba domin ta san babu Allah a zukatansu. Wane irin cin zarafi ne ba su yi wa yaran da mahaifiyarsu ba? Meye nasu na shiga sha'aninsu? Tausayin yarinyar ya daɗa kama ta. Dukan ya yi yawa, a barta da abin da ma ya ishe ta mana. Wayewar gari ake sa ran kai amarya ɗakinta, don haka gidan ya watse sai Gwaggo da yaranta. Galibi sun tafi jeren ɗaki ne, ko da yake angon ya nuna baya buƙatar komai, komai da komai ɗin ya zuba face dai tsegumi da aka je yi wai an je ganin ɗakin amarya. Suna tare da Asiya, yarinyar da duk cikin ƙawayen Nana ta fi kwanta mata. Ita ce ma kaɗai wadda ta iya sanar mata gagarumin ƙaddarar da ta same ta. Asiya na yi mata nasiha kami da yi mata nuni da ƙaddara. Nana ta shiru sai aikin kuka take yi. Ita kuma ƙaddarar da Allah ya shiryo mata kenan, lalle kan babban lamari ne raba tsakaninta da Mustapha abin ƙaunarta. Yau ce rana ta farko da ango ya buƙaci ganin amaryarsa. Nana yarinya mai biyayya da sauƙin mu'amala. Amma a yau ina ta turje ta tubure har ta kai da ta kasa yi wa gwaggwanta biyayya. Abin da ya zamto baƙon abu a gare ta. Malam Ahmadu da kansa ya shigo har cikin ɗakin. Haba Safiya, ban san ki da taurin kai ba. Yau gwaggon naki kika kasa yi wa biyayya. Kukanta ya tsananta, gefe ya samu ya zauna cikin karaya har da ‘'yar ƙwalla ya fara yi mata nasiha. Ki haƙuri Safiya, ki haƙuri da ƙaddarar da Allah ya turo mamu. Ni da kaina na yarda da cewa wannan auren ƙaddarar Ubangiji ce da yakan jarabci bawansa don ya gwada imaninsa. Ki haƙuri, dukkaninmu mu yi ɗa'a ga Ubangijinmu. Idan ban da haka Safiya, wa ya ƙi lamarinki da Mustapha? Wa ya taɓa tunanin haka? Ni da kaina Ahmadu na taɓa makamancin tunanin haka ne? Ya shiga kaɗa kai, a'a, wallahi ban taɓa ba face cewa ƙaddarar da na faɗa miki. Ya numfasa, babu yadda za mu yi, Allah ya riga ya shiryo hakan. Allah ya ji kan Abubakar, da yana raye da ya sha mamaki akan akasin tunaninmu. Ko da yake ba a mamaki da Allah, tunda dai ya riga ya shiryo hakan. Tun fil azal Allah ya riga ya rubuto haka. Mu bayi ne a gare shi.
Ba mu isa mu canza abin da ya riga ya ƙaddaro shi ba, sai dai mu yi haƙuri mu karɓi abin da ya shiryo mamu. Tashi Safiya, tashi na nan gwaggwanta, zo ki je ga mijinki, ya zama dole mu tursasa kiki da'a ga mijinki domin samun rahamarki a ranar gobe kiyama. Zuciyarta bata taɓa karaya ba irin ta yau, lalle kam kaddara, idan banda kaddarar da Allah ya riga ya shiryo, wa ya ƙi lamarinta da Mustapha? Kowa so yake ya fuskanci wannan rana, ranar da danƙon zumuncinsu zai murya kuka na neman cin ƙarfinta ta ce, "Baffa, kai min afuwa. Da yadda Allah zan kasance mai biyayya a gare ku daga rana irin ta yau, da yadda Allah komai ya shige. Na bar ƙara saka ku cikin matsala. Al'amarina da yaya Mustapha Allah bai riga ya ƙaddaro shi ba, na yadda da haka. Baffa, ka so mu, ka ƙaunace mu, ka tallafi rayuwar mu, ka cancanci mai maka biyayya ko da ko abin ya shallake wannan ne. Zan kasance mai biyayya da ɗa'a a gare ku." Hannu ya sa ya share ƙwallo da ta zubo mishi. "Na gode Nana, ina alfahari da ke. Halayyarki kansa na yawaita tuna mahaifinki, dattijan kirki. Allah ya ji kan Abubakar. Zuri'arka mai albarka ce, da yadda Allah albarkar su za ta riske ka har cikin makwancinka." Lamarin ya yi wa Gwaggo daɗi, ita ma har da ‘'yar ƙwallonta tana son yarinyar daidai da yadda take son ɗiyar cikinta. Yarinya ce mai biyayya da ta san darajar al'umma, komin ƙasƙancinka, da kanta ta shiga zaɓen kayan da ɗiyarta za ta fito cikinsu. Asiya ce ta shiga dariya, "Kai wannan gwaggo ai yayi nauyi. Amarya kan ba a son ta saka abu mai nauyi." Murmushi tai, "Yaran yanzu sai a bar ku. Maza zo ki zaɓar min wanda zai fito da ɗiyata ta yi kyau." Asiya ta gyara ta tsaf da farin material lace mai sauƙin nauyi. Ɗinkin ya dace da tsarin jikinta. Sannan ta naɗa ta da lifaya lace mai kyau launin hoda pink colour mai ɗauke da manyan fararen furanni. Ɗan kunne, abin wuya zuwa abin adon mata na hannu, abin ɗaura gashi duka launin fari ne. Hakanan takalmin da ke kafafunta. Illa iyaka jakar ce bata yadda ta ɗauka ba. Fuskar nan tata ta sha kwalliya da fentin nasara, wato make up. Launin hoda ta yi kyau da bata taɓa ko kwatankwacin sa ta ba. Gwaggo kam a bar kallo diyar ta ta zame mata, balle fa su Khadija. Kai, duk da haushin wannan auren da suke ji, a yau sai da suka yi farin ciki da shi saboda kyawun da yayarsu ta yi. Ita da kanta ta tsorata sa'ilin da ta hango ta a madubi, sai da zuciyar nan tata ita ta san yadda take jin ta da ɗan ƙuna. Allah ya sani ta yi ne domin ta faranta wa iyayenta da suka fi ƙarfin komai a gunta. Babu yadda ba ta yi su je da Asiya ba, amma ta ƙi, har zaure ta rakota. Zaune a ƙofar gidan ta ci karo da Muhammad, ya yi tagumi gwanin ban tausayi, tana kallo suka haɗa ido, amma sai ya kau da kai ya ɗaura fuska tamkar bai taɓa sanin ta ba. Abin ya mata ciwo, Muhammad ya ɗau fushi da ita, fushi mai yawa tun lokacin da abin nan ya faru. Kai ya ma kauce duk wata hanya da za ta haɗa su, sai dai ta jiyo muryar shi a cikin gidan. Shi ma ɗin jefi jefi, sai fa irin yau da hanya ta haɗo su, kamar yadda suke da Muhammad haka na faruwa a tsakanin su bai mata adalci ba, da wane za ta ji ne? Jiki a sanye ta nufi motar alfarmar da angon ya turo da ita domin ɗaukar ta. Gidan baya ta shiga, direban ya je suka tafi. Uffan bai ce mata ba. Kai, a raina ma take a idanunsa. Kallon sani take masa kamar ta san shi, to a ina ta san shi ita da ba wani shige-shige take ba? Ta kau da wannan tunanin, musamman da ta gano kallon rainin da yake mata. Ta tsani ƙasƙanci, direban ma kenan take a raina a gurinsa. Akwai matsala a cikin auren nan, ta san da hakan. Ila direba ne ya mata jagora zuwa cikin gidan, zuciyarta ta shiga da baibayin hango inda ta taɓa gani ɗan kyakkyawan gidan nan. Kanta ya shiga cikin rikici, wani sashen zuciyarta yake ce mata gidan ne. Ya danna ƙararrawar neman izinin shiga. Zuwa wani ɗan lokaci aka buɗe ƙofar, tana daga gefe kanta ta kallo hanyar shigowa gidan ta tsinkayo maganarsa. "Ok, kun iso? Ta shigo mana. Je ka abinka Ilu, ka je madan na jiran ka tun da sake faman waya." Cikin rawar jiki ya bar gun, abin da ke cin sa kenan ya je ya isar da tsegumi. A yau kam yana da yaƙinin samun kyakkyawar sallama. Ya gano mata abubuwa mai yawa da zai amfane ta, har bai san sadda ya ja dogon tsaki ba. Banda abin oga, me za a yi da ɗiyar talaka? Wannan kam ai sai su 'yan kuci ku bamu. Sai dai fa yarinya akwai wani abu wai shi kyau, ya ayyana hakan a zuciyarsa. Bata da zaɓi illa ta kunna kai tunda hali ne ya bata ta zo wajen. Ya bada baya yana aikin Matsa na'ura mai linzami, wato remote control, a gaban TV da ke manne da bangon ɗakin, da alama sauya tasha yake sanye. Ta yi taku ɗaya, biyu, uku domin ta sama wa kanta mazauni. Juyowa a daidai lokacin da za ta yi taku na huɗu. Kiris ta rage ta faɗi. Jiya ta dinga yi da baya da baya cikin matsananciyar razana har zuwa lokacin da ta jingina da jikin kujera. Abdul Nasir. Cikin kaɗuwa ta furta hakan. Taku ya dinga yi har ya zo gabanta, kamar ya taka yatsun kafarta saboda kusancin da ya yi mata. Kallon ne ya sakar mata sama da ƙasa, sannan yi ajiyar zuciya gami da jan goron numfashi. Ya aka yi ne, Safiyan Nasir? Kau da kai te saboda kusancin da ya yi mata, kawai sai hawaye ya shiga zubo mata. Bata san sanda ta zube akan kujerar ba, tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Ko ɗaya baki shiga uku ba, Safi. Ai na gaya miki ko ta halin yaya ne sai na same ki. Idanunta ta rintse, hawaye na zubo mata, ta shiga furta, "Ko da dai na san cewa baffa na yayi min zaɓi, ban taɓa zaton cewa kai ba ne ba. Ƙila ko za a sa turmi a daka, ba zan taɓa amincewa aurenka ba. Yanzu kan mai afkuwa ta afku, ko za a sa turmi a daka babu mai iya kwance wannan ƙullun." Cewar Abdul Nasir ya ɗan jagoran numfashi, "Mu bar wannan maganar, Safi na, dan ba shi ne ya sa na kirawo ki ba." Ya daɗa kusantar ta da niyyar ya ci gaba da yi mata magana. "Gaskiya kwalliyar ta yi min kyau sosai. Ki ɗan janye gyalen nan kaɗan ko na ga ƙwayar idonki da kuma fuskanki." Dariya yake mata sosai. "Tashi ki shirya." Da sauri ta dube shi. "Ab, ban gaya miki ba. Dinner abokanai na suka shirya mana. Tashi ki shirya kar lokaci ya ƙure. Ɗaya mu je ɗaki ki ga kayan da na zaɓa miki." Miƙewa tai. "Ka kai ni gida, babu inda zani. Ai baka shaida wa baffa na fati ka fito zuwa da ni ba. Wannan ba tsari na ba ne ba, ba kuma ra'ayina ba ne ba." Yana murmushi, "Ni kuma idan na yi ra'ayi babu mai iya sa na fasa." Kanta ankara ya yi gaba abinsa. "Ko baka aikata ba, na fi kowa sanin manufarka kenan a kaina. Ni na fi kowa sanin hakan." Ta daɗa maimaita, "Babu wani alfanun zama a tare da kai. Ginshiƙin da akan gina aure, so da ƙauna, babu shi a tare da mu. Saura da me? A ci moriyar ganga, a yada koranta, ba wani abun wuya ba ne ba." Tsam ya miƙe ya dube ta, ran shi kamar ya sosu, sai kawai ya shige bayi. Akan idonta ya shirya, ya zuba wani ɗanyen boyel launin sararin samaniya, yana ɗaura agogon hannun shi ya ce, "Idan kin shirya, tashi in mai da ke gida." Babu musu ta miƙe, ya kau da kai. "Ga kayan shafana a bedroom, ki shirya ki je ki gyara fuskarki mu je haka." Ta bashi amsa a gajarci. Komawa ya zauna yana ƙoƙarin kunna TV. Tsam ta miƙe ta bi umarninsa. Jimawa kaɗan ta fito suka wuce cikin mota. Duk da hakan yana satar kallonta ta gefen ido, tamkar wata zaiba ta watsa a fuskarta. Sai wani haske da sheƙi take, kyan da ta har ya ɗara na baya. Maganar zuwa wurin dinner ya share ta, saboda ta gargasa mishi magana ya ji ciwon kuma kalamanta. Har suka kawo ma bakin gida bai ce mata komai ba. Ta samu kanta da faduwar gaba. Me ya dalili? Ta bi ta tsorata ainin. Hannunta na yar karkarwa ta buɗe murfin motar. Ta kuma jin wani dam a ƙirjinta, taku ɗaya biyu ya tsai da ita. Magana yake mata bata waigo ba, tana iya hango ƙofar gidansu akwai ɗan tarin mutane, abin da ya mata birki ga amsa kiransa. Baƙin lifayar da ke naɗe da ita ya ja, ya rankwafo gefen tagar ba da shiri ba. Ya ƙura mata ido har ma suna jin hucin junansu, sai kawai ya kwantar da kai bakin tagar motar. "Ina tsananin son ki, me yasa kika yi min haka?" Kau da kai tai. Mafarki ne ko menene, ko kuwa rufa'ida ne? Saboda tana cikin alhininsa, cikin abin da bai fice daƙiƙa 2 ba, ta shafa idanunta. Shi ɗin ne dai ta gani cikin wani yanayi da bata taɓa mafarkin ganinsa ba, duk da jama'ar da ke tare da shi. Hakan bai hana mai da hankalinsa gare ta ba. Garin ta ɗan ji yana juya mata, lamarin kama a mafarki. Abin na tafiya daki-daki kamar yadda sawunta suka shiga taku ba tare da sanin inda suka dosa ba. Cikin tsananin kiɗima da ruɗani ta isa gidan Gwaggo. Gwaggo tana zaune akan kujera tsugunnu, ta zuba hannaye a kumatunta cike da jimami. Kanta ta faɗa, sai kawai ta sa kuka. Kuka kan mai ɗauke da tarin rikici a cikinsa. Ita gwaggon babu bakin magana sai faman kaɗa kai take. Agogon da za ta yi sai kawai ta gan shi a gabanta cikin tsananin damuwa da ɓacin rai. Sun koyar da kai tai tana cikin dukan bayan Nana alamar ta shiru. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Gwaggo, me yasa haka?"
Ban ji daɗin abin da idona ya gane min ba, haba gwaggo, ina ingantacciyar tarbiyyar da kuka bamu? A iya sani na da wannan kyakkyawar halayyar na tafi na barku. Me yasa aka yi watsi da ita har idanuna ya gane min abin da ban yi zaton gani ba? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da atika birnin kaki fatan alkhairi.